السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ‘Yan uwa musulmi, muna muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga farko muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna muna mun gabatar da wannan babbar ibada. Fatar Allah ya karɓa muna, Allah ya ja kwananmu ga jim'o'i masu zuwa da yawa. Na biyu, muna jaddada godiya ga imam da ya gabatar muna wannan huɗuba. Fatar Allah ya sanya wannan abu cikin mizani hasanati. Kamar da kuka ji ‘yan uwa, huɗuba ta yau ta yi tsokaci game da wasu siffofi na muminai. Wannan siffofin akan haka aka kira wannan sura da sunan Suratul Mu'minun, suran muminai, saboda wasu siffofi ne aka ambata. A kallo za ka ga kamar ƙananan siffofi ne, amma siffofi ne masu girma waɗanda a dalilin waɗannan siffofin Allah maɗaukakin sarki ya ce duk wanda ya haɗa wannan siffofin to su ne magada aljanna, su ne 'yan aljanna. Wannan sura tana farawa ta ce qad aflahal mu'minun, muminai sun tsira. Su wane? Sai Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da zano su: allazina hum fi salatihim khashi'un, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, wallazina hum lizzakati fa'ilun, wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun, wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, ulaika humul warithun allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Wannan siffofin idan muka haɗe su kamar da muka je imam ya faɗa, za mu iya cewa siffa bakwai ce, amma wasu malamai sun kai su har tsawon siffofi guda takwas. Ala ayyati halin, na farko babban al'amari mun ji shine natsuwa a cikin sallah. In kana sallah baka da natsuwa kamar baka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa waɗanda suke yin sallah amma sallah tana la'anta su, su ne masu ƙoton kurciya, su ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ce wailul lil musallin, ba ne ya tabbata ga masu sallah. Su waye? Allazina hum an salatihim sahun, allazina hum yura'un. To don haka kada ka shiga cikin su, ka zamo idan za ka yi sallah, sallah ta zama kamar ita ce ta bankwana, kamar ana ce an ce ma yi raka'a biyu ta bankwana, daga ka gama yanzu za a kashe ka, yanzu za ka mutu. Allazina hum fi salatihim khashi'un, suna waton kankantar da kai, suna natsuwa a cikin sallar su. Sannan wallazina hum anil lagwi mu'ridun, game da duk wani yasassan magana, duk wani wargi, duk wani abin da bai dace ba, wata alfasha, duk abin da aka ce maka ba na ƙwarai ba ne, suna kau da kai, ba su ciki. Wa idza maru bihim maru kirama, idan suka wuce ga wani al'amari wanda ba mai kyau ba, suna wucewa kamar ba su nan. Don haka sifa ce ta mutumin kirki ba a ganin shi wajen caca, sifa ce ta wajen mutumin kirki ba a ganin shi wajen club, mutumin kirki ba a ganin shi wajen lalaci, mutumin kirki ba a ganin shi akan teburin giya, mutumin kirki ba a ganin shi duk wani abin da ake cewa a sha. Sannan sifa ta uku, Allah ya ce su ne ma ba su ba da zakka. Duk wanda bai ba da zakka, Sayyidina Abubakar ya ce wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka, lalle zan yaki wanda ya raba, ya wace bambancin sallah da me da zakka, duk tare suke. Duk inda an ka ambaci sallah sai an ambaci zakka, duk inda an ka ambaci sallah sai an ambaci zakka. Don haka kuma Allah ya gaya mana cewa al-ahadu alladhi bainana wa bainahumus salah man tarakaha faqad taraka ad-din. Duk abin da bariya da ke tsakanin mutum da tsakaninmu da su, su ne kafirai, shine sallah. Duk wanda ya batta to ba musulmi ba ne. Haka nan zakka, duk wanda ya batta za a yaƙe shi. Don haka suna ba da zakka. Bayan wannan Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa bayan zakka da suke ba da, suna tsare farjin su, ba su tafiya su yi lalaci, ba su tafiya su yi zakka, su yi zina, sai gawa farjin suna kiyaye, sai dai ga matansu ko kuma bayin da suka mallaka. Amma apart from wannan, su kan ba su tafiya su yi lalaci. Amma wanda suke tafiya su yi lalaci, Allah ya ce mana su ne masu wuce gona da iri. Bayan haka Allah sai ya ce da waɗanda suna kiyaye amana. Amana, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka ga an tozarta amana, mutane sun mai da amana ba komai ba, To ku jira alƙiyama. Yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama kaga mutane babu ransu da amana. Wannan lokacin ne muke ciki. In ka ba mutum bashi bai maidawa, ba ma bashi ba, idan ka sa shiga harka ƙoƙari yake cutar da kai. Don haka amana ta yi ƙaranci. Annabi ya ce idan aka tozarta amana, fantazir sa'a, ku jira alƙiyama. Sannan da waɗanda suke cika alƙawari. Cika alƙawari ya zo a cikin hadisi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa salasun man kunna fihi fa huwa munafiqun. Ɗabi'u uku duk wanda yake da su munafiki ne tsintsa. Idza hadasa kazaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Idan yayi magana ya ƙarya, idan aka amince mashi ya yaudara, idan aka yi alkawari da shi ya saba. Don haka duk wanda yake da waɗannan siffofi munafikin Allah ne. Don haka nan ma cikin wannan sura an faɗi cewa baya cikin siffofin muminin ƙwarai, baya cikin siffofin mumini wanda ke saba alkawari. Don haka sai Allah ya koma cikatawa ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Saboda muhimmancin sallah, as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiƙin addini. Aka fara da ita, aka rufe da ita. Can an farko aya ta farko, ta biyu, ta faɗin siffofinsu aka ce suna wato suna natsuwa. Nan kuma aka ce suna kiyaye sallah. Mai bambancin natsuwa da kiyaye sallah? Wannan idan ya zo zai yi sallah ta ƙwarai, ya cika tsayuwarta, ya cika ruku'i, ya cika sujada. In ya zo zama baya tunanin komai a cikin sallar shi. Shi kuma wancan yuhafizuna ala auqatiha, suna kiyaye lokacinta. Sallar azhar zai yi ta cikin lokacinta, asuba zai yi ta cikin lokacinta, la'asar haka, magariba, isha'i, baya kakkamta su gaba ɗaya kamar da wasu suke yi, su yi sallah guda wai lokaci ɗaya ba su da lokaci. A'a, kowace inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah tana akan lokacinta. Don haka suna kiyaye sallah. Jama'a, waɗannan siffofin guda bakwai ko guda tara, Allah Maɗaukakin sarki ya ce waɗanda suka samu wannan siffofin su ne ula'ika humul warisuna, su ne magada. Magadawan me? Allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun. Waɗanda za su gaji aljannat firdausi. Aljanna ko cikin aljanna kala kala fa babu wadda ta kai darajar firdausi. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sa'altumullaha fas'aluhu alfirdausa fa innaha a'la aljanna wa awsataha. Idan za ku roƙi Allah, ku roƙe shi firdausi, ita ce mafi tsololuwa aljanna, sannan ita ce tsakiyarta. Akan wannan malamai suka ce, Ibn Taymiyya yake cewa wannan shi ya nuna aljanna waton shape ɗinta kamar shape ɗin ƙwallo ne, spherical ake cewa ko, kamar shape ɗin ƙwallo ne, dan ba a samun wannan shape ɗin, abu yana tsakiya tsololuwa kuma yana me, yana tsakiya, yana sama sannan yana tsakiya. Kamar yanzu idan ka samu ƙwallon lemu, idan wannan cibin nashi, wannan ɗigon da yake, za ka ga yana sama ko, sannan kuma at the same time yana tsakiya. To haka aljanna take, spherical ce, haka take shape ɗin ƙwallo. To haka Allah ya ce, annabi ya ce ku roƙi Allah aljanna, fa innaha alfirdausa fa innaha a'la aljanna wa awsatuha. Ita ce mafi tsololuwar aljanna kuma ita ce tsakiya aljanna. Don haka idan za ku roƙi Allah, ku ce ya Allah ka ba mu firdausi, ya Allah ka ba mu firdausi. Kuma abu ne mai sauƙi, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah bai da wuya ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ana inda zanni abdi, duk yadda ka ɗoki, in ka ɗoki ina iya biya maka buƙata sai in biya maka. In ka ɗoki cewa Allah zai iya baka firdausi, bai da waya ga Allah, ta Allah ce sai ya baka. In ka na ganin Allah bai baka, sai Allah ya hana maka. To su ne za su a gaji aljanna, kuma ba gado ɗaya ba su shiga, hum fiha khaliduna. Allah ya ce za su dawwama har abada, babu mutuwa, babu kashi, babu duk ciyo, babu zubar da majina, mata ba su haila. La ilaha illallah. Ya Allah ka ba mu aljanna firdausi. Wannan siffofi sai mu kiyaye. Ya Allah ka sanya muna cikin masu wannan siffofi. Amma wallahi sai an yi aiki, sai an yi aiki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi ghaliya. Wallahi product na Allah, haja Allah tsada gare ta. Sai annabi ya ce na uku, ya ce wa ala inna sil'atallahi aljanna. Product ɗin Allah wanda yake saidawa ita ce aljanna. Don haka wake so ga abin talla Allah ya kawo, in kana iya ka saya. Da me za ka saya? Shine cika alkawari, shine yin sallah, shine riƙe amana, shine yin zakka, shine kiyaye al'aura ka baka abin nan, sai ka samu wannan shine kuɗin da ake biyan aljanna da shi. Ya Allah ka sa mu iya tanadan wannan kuɗin da za mu biya kuɗin aljanna da su. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa darmi a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.